Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsalle Ɗaya, kashi na 10 na marubuciya Momin Mausin. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ba jimawa aka ba shi takarda tare da permission ɗin Shahid. Dan Lagos yake son su tafi su duka, su da Abuja kuma sai baba ta gani. Za su bar mata gidan ta kwaɗanta shi ta ci, sannan ta ji daɗin yin duk abin da take so. Tabbas Lawisa za ta gane waye Yazid, za ta san cewa ta yi kuskure a lokacin da nadama za ta riske ta. Yana shiga mota kiran Hussein ya shigo masa. Sai da ya fita daga makarantar ya samu waje ya tsaya, sannan ya ɗauki kiran. Yana cewa, "Kaga sako na kenan." Ya ce, "Na gan shi wallahi tun lokacin da nake cikin tunanin ina za ka yanzu. Ina hanyar zuwa gidanka, na san baka tafi aiki ba. Ok, sai ka iso." Suka sauke wayar, sannan ya tada motar ya gaba, sai da ya tsaya supermarket ya siyayya, sannan ya wuce gidan Hussein ɗin. Zuciyarsa cike da abubuwa da damuwoyin da suka cika mishi zuciya. Idan ya tuna har da saka hannun aminin shi Jamil da ogansu wajen satar da aka yi har aka dakatar da shi, ji yake zuciyarsa kamar za ta babbake. To balle ya ɗauko damuwar Lawisa ya haɗa da waccan, ai sai zuciyarsa ta buga. Shi yasa yake ta ƙoƙarin ganin bai tsananta tunanin da damuwa ba. Roƙon Allah ko da yaushe shine abin da ya saka gaba, kuma yana ganin alfanun hakan. Dan duk wanda ya dogara da Allah to tabbas ya isar masa. Daga haka har ya samu ya isa gidan Hussein lafiya, mai gadi ya buɗe masa gate ɗin. Ya shigar da motar tasa ya fakin, suka gaisa da shi har ya masa alheri, sannan ya wuce cikin gidan. Sa daɗi bai sanar da ni ba fa. Murmushi ya ce, "Ayya, ai ban sani ba, ni ma da ban gaya miki ba. Yanzu dai yau ganin ban kwana muke miki, sai in ce Allah ya sada mu da alkhairi, ya ci gaba da baki sa'a akan dukkan niyyarki. Kar ki mance ki yi sallama da ƙawayenki da 'yan class ɗinki. Ana so idan za ka yi tafiya ko da ta kwana ɗaya ce, ku yi sallama da wanda kuke tare, ka nemi yafiyarsa. Wannan shine fita hakkin makota." Haka suka fito jikin Iman a mugun sanye, tana mamakin wani dalili zai saka daɗi ya mata haka, tana tsaka da jin daɗin karatunta kawai zai tsinke mata shi. Sai ta ji kwalla sun ciko mata idonta. Ƙawarta suka zo ofis ɗin tare ɗaukar tsintsiyoyi za su kai ma wani uncle ɗinsu ya saka wasu late comers shara. Ta ce, "Gaskiya ni ma ban ji daɗi ba Iman, rana tsaka ce an cire ki, to ina za ki yi wa aiki ɗinki?" Tana shara hawaye ta ce, "Ban sani ba Farha. Kuma da ya kawo bai gaya mini ba, me yasa daɗi zai mun haka?" Ki yi haƙuri, baki san dalilin shi ba. Na san in kika koma zai faɗa miki, amma fa za mu yi missing ɗinki wallahi. Fara ta shaidawa 'yan class su daga yau Iman ba za ta sake zuwa makaranta ba. Ai ko kowa ji babu daɗi ba kamar 'yan seat ɗinta da sauran waɗanda suke close. Sosai suka ji baƙin cikin rabuwa da ita. Nama haka rayuwa take, duk inda kake sai ka samu masoya kuma sai ka samu makiya. Yanzu da zahirin gaskiya sai dai ka yi haƙuri, amma Lawisa ta soma bin maza. Rantsa idon shi da ƙarfin gaske saboda yanda maganar ke ta mishi a cikin zuciya ta yanke shi sosai. Hakika har gobe yana son matarsa, kuma in har yanzu ta nemi yafiyarsa ta kuma tuba zai hakura ya ci gaba da zama da ita. Amma bai ga alamun hakan ba, kuma shi ma zargin da ya mata tun farko kenan saboda take-taken da yake gani daga gurinta da sababbin salon da ta zo da su da irin mu'amalar da suke ita da dan uwanta Tahir. Zafi yake ji sosai a kirjinsa. In ma ka kalli ƙwayar idonsa zaka tabbatar da halin da yake ciki. Halin rashi da Allah ya jarabce ka na lokaci guda shine zai jefa Lawisa a cikin masifa. Amma kuma ai baka cikin talaucin da har zai saka Lawisa tafi maza dan abin duniya. Na ga sanda kana da halin me baka yi mata ba. Ta shayar da ni mamaki, ta sake jefa ni cikin tsoron halayyar mata. Don wannan ya wuce butulci, sai dai a kira shi da cin amana. Amma ba za mu kai ga zargin ta kai tsaye ba, ba tare da wata kwakwarar hujja ba. Yazid, ka yi haƙuri ka taushi zuciyarka, kar ku kai ga barin garin nan saboda kowane lokaci daga ofis ɗinku ana iya neman ka. Na faɗa maka har yanzu cikin case ɗin ake. Don haka yanzu ka yi break sai mu san mafita. In har muka samu hujjar da ya tabbatar mana da zargin da muke mata, to sannan sai ka yanke mata duk hukuncin da ka so. Ba laifi ba ne. Ya so mu haɗa mishi tea mai zafi, ya sha madara, ya tura mishi bread da wainar ƙwai. Kamar magani haka Yazid yake cin bread ɗin. Bai ci da yawa ba ya shanye tea ɗin, ya ci wainar kwan da ya jingina da makarin kujera. Lissafin kuɗin kasuwancin sosu da Hussein ya shiga yi masa. Shi dai idon sarrafa yake ji kawai yake. Har ya gama yana sanar da shi albarkar da ya samu a wannan watan na business ɗinsu da suke na fata. Saurin buɗe idon sa yana.
Tashi da mamaki ya ce, "Wai da gaske yake Hussein? Lallai albarka ta fara sauka, Allah ya ci gaba da sa mana albarka." Yar dariya yana cewa, "Da ba gani kake kamar asara muke ba, ai tukunna ma kai dai ka ci gaba da addu'a." Sallama aka yi, mai gadin sa ya tsinke masa hira da sallama. Hussein ya amsa masa yana tambayar shi, "Lafiya dai ko Baba Yunusa?" Ya ce, "Lafiya lau yallaɓai, dama wani ne ya zo wajen yallaɓai Yazid. Ya ce na sanar da shi akwai abu mai muhimmanci da ya kawo mashi." Kallon juna suke shi da Hussein kafin su haɗa baki wajen cewa a shigo da shi. Juyawa ya koma don sanar da bakon. Kowaye wannan ya zo da abin da ba alkhairi ba Hussein. Ina ji a jikina ba alkhairi ya zo da shi ba. Shiru Hussein din yayi yana nazari kafin ya ce, "Kar ka yanke hukunci, ka kyauta zato ga mutum." Girgiza kai kawai Yazid din yake yi. Bai samu damar cewa komai ba har sanda Baba Yunusa ya sallama suka shigo tare da wannan bakon. Duk tsira masa idanu suka suna kallon sa. So suke su ga ko sun san shi ko kuma wani abu makamancin irin wannan. Baba Yunusa ya kuna ya bar su da shi. Hussein ne ya samu damar cewa, "Zauna, bismillah ga waje." Bai Musa bai zauna bayan sun yi musabaha da Hussein sannan ya mika mai Yazid hannu da ke gefensa suka gaisa. Shi ma sannan ya zaro waya daga aljihunsa babba mai tsadar gaske yan dandanan sa, sannan ya jiyo ga Yazid yana bashi wayar. Ya ce, "Ko ka san wace ce wannan yallaɓai?" Hannunsa yana kirma ya amsa yana duba bidiyon da mutumin ya kunna masa. Zahiri matarsa ce, abin sansa ce Lawisa cikin doguwar riga a baya ta hane kanta da mayafi ta shiga wani kantamemen gida. Idonsa kura kan wayar yana kallon hannunsa. Bai daina rawa ba, haka zuciyarsa ma rawar take sosai. Gani ya ta buɗe ƙofar entrance ɗin gidan ta shiga. Mutumin da yake zarginta da shi ne wato yayanta Tahir, hakimce cikin kujera yana sakin murmushi. Babu dai ƙara a cikin bidiyon. Tasowa ya ga yayi ya buɗe dukkan hannayensa. Bata wata wata ba ta shige cikin sa ya maida hannun ya rufe. Zuwa lokacin jikin Yazid kamar a fridge aka fiddo shi, kyarma yake yi ta ko'ina. Kusan tasowa ya da inda yake yana kallon abin da yake faruwa. Tahir ɗago da Lawisa ya daga jikinsa, ba wani ɓata lokaci ya haɗe bakunan su. Wata gigitacciyar ƙara ce ta karaɗe baki ɗayan falon. Kai ba ma falon ba, har Baba Inuwa da ke bakin gate ɗin ya jiyo. Wayar da ke hannun Yazid ita ce ya buga saman tebul ɗin gilas ɗin da ke gabansa, ya saka hannu ya sake dukan tebul ɗin da iyakar ƙarfinsa na bara. Ba tare da bata lokaci ba ya tarwatse ga baki ɗayansa. Hakan ba ƙaramin ciwo ya ji ma kansa ba. Kusan da wannan bakon sun tsorata matuƙa da wannan lamarin na Yazid. Wani irin wuci yake fiddawa ga jini da ke bulbula daga hannunsa. Yanda yake fidda numfashi zaka ɗauka numfashinsa ne na ƙarshe yake ja. Hankali tashe Hussein ya ruga ɗakinsa ya samu wani mayafi na ƙyalle ya ɗaure mishi hannu saboda jini da yake fita da yawa. Bakon ya ɗauki wayarsa da ta fashe sosai ya sa aljihu sannan ya ce, "Ka yi haƙuri yallaɓai, ban zo don na jefa ka cikin mawuyacin hali ba, a'a na zo ne don cika umarnin ubangidana. Shi ne ya bani wannan bidiyon ya ce na tabbatar ka kalla saboda yana son ka saki matarka don ta zamar masa farkarsa. Ka yi haƙuri yallaɓai, matarka ba ta yi nisa ba. Za ta ji kira kamar yadda shi ma ya yi nisa, duk kiran da za a yi masa ba zai ji ba. Tun ranar farko da ta fara zuwa gare shi na faɗa mata wata magana guda wadda da a ce ta yi aiki da hankalinta za ta gane cewar mutumin da ta zo wajensa ba na Allah ba ne. Amma da yake shaiɗan ya riga ya nasara a kanta da kuma zuciyarta ta riga ta kwaɗaita da son abin duniya, shi yasa bata fahimci me nake nufi da maganar da ne mata ba. Sanda yake bani wannan saƙon dama na yi yunƙurin samun ka na sanar da kai saboda na yi bincike sosai akan zamantakewar ku, yanda kake son ta kake kula da gidanka da ita kanta lokacin da kake da hali sanda baka da shi. Zuciya ta rawana da halin wasu matan saboda na yi hira sosai da mai gadin ka, shine na samu komai daga gare shi. Na jinjina cin amana da rashin haƙuri da son zuciya irin na matarka. Na sha biyo ta daga gidan ogana har nan gidan, wannan ya bani damar sanin ka da gidanka har da wasu wurare da kake zuwa. Nan ne kawai Allah bai sa na sani ba sai yau da na ganka a gosulo na biyo ka har zuwa nan. Wannan ba shi kaɗai ne bidiyon da ya ce nuna maka bai labai. Nan sauran sun fi wannan muni. Na zaɓi wannan ne don ka samu sauƙi daga zuciyarka. Ka yi shawara da zuciyarka. Ni dai yana ganin ka rabu da ita, Allah zai zaɓa maka wata wadda ta fi ta alkhairi. Saboda bana tunanin za ta iya gane gaskiya don yanzu. Saboda duk macen da ta faɗa tarkon goga sai dai Allah kawai.
Dan fasikancinsa ya kai intaha. Da kafirai ma yana yi, ba ƙaramin fasiki ba ne don ya ɗauki lalata da matan aure ba komai ba. Ina tare da shi shekara 10 kenan, na san halinsa na fili da na ɓoye. Matan aure da yawa ya kashe musu aure saboda son zuciyarsa. Shi yasa yake son kai ma ya raba ka da ita, dan ya ta morarta son ransa. Ina mai baka haƙuri yallaɓai, ni zan tafi, Allah ya maida maka mafi alkhairi. Amma wannan babu wani alkhairi tattare da ita. Tunda ya fara magana, Yazid sun koyar da kansa yayi ƙasa, jijiyoyin kansa sun fito sosai. Kana gani yadda suke harba, alamun da yana cikin tension sosai. Daidai da kalma guda bai furta ba kuma bai motsa ba har wannan mutum ya fice daga falon zuwa gida, hannunsa har sannan jini ne yake daga. Alamun raunin har yanzu yana zubar da jini. Hussein ne ya kalle cikin tausaya saboda shi kanshi lamarin ya ɗumauta shi ba kaɗan ba. Yana ɗaya daga cikin waɗanda suka san tarihin soyayyar Lawisa da Yazid. Amma ga shi duk dogon lokacin da suka ɗauka abin da ta yi masa saboda yana cikin halin rashi. Lallai amana ta yi wuya a wannan lokacin. Yana ji babu daɗi. Tashi mu je asibiti Yazid, kana buƙatar ganin likita a halin da kake ciki. Bayan da Hussein bai yi da Yazid akan su je asibiti ba, amma uffan bai ce mashi ba. Ga jini ya ki tsayawa a hannun shi, sannan numfashinsa har lokacin sama-sama yake yi. Gani dai ya kafe sai ya fita ya je taho da wani family doctor nasu. Ya zo har nan gidan ya masa duk abin da zai masa. A nan ma yake sanar da Hussein ɗin BP ɗinsa ya hau. In bai wasa ba ciwon zuciya na iya kama shi. Hankalin Hussein ya matuƙar tashi da jin abin da dakta ya ce. Drip aka saka mishi, aka yi mishi allurar bacci, sannan ya mishi dressing ɗin ciwon. Aka rubuta magunguna, tare suka fita da dakta, shi kuma ya wuce ya je siyo magunguna. Ya dawo ya tasa shi a gaba. Yana kallon tausayinsa, yana cika mishi zuciya. Dole ne ya da shiga wani hali akan wannan matsala, saboda ya ɗora ma Lawisa wani irin su wanda kowaye kai dole ka jijjiga. Ofis ɗinsu ya kira ya sanar da uzurin ba zai zo aiki ba, domin ya ba abokin nashi kulawa. To yanzu sai yaushe kenan Iman? Gashi ke ba waya ce da ke ba balle ki kira ni. Har yau daɗin naku ya kasa baki waya. Cewar aminiyarta wadda ta fi so a cikin ƙawayenta. Sun shaku sosai, kowa ya san amintarsu, gashi yau za su rabu. Rabuwar da ba san ranar sake haɗuwa ba. Cikin rashin jin daɗi da yanayin damuwa Iman ɗin ta sake riƙe hannun Ummi sosai. Ta ce ban sani ba Ummi. Asali ma ban san fa inda zai kai ni ba. Lafiya muka rabu da safe har muka iso bai ce min ƙala ba. Sai kawai in ji daga sama ba tare da na shirya ba. Wallahi Ummi, dan ban da zarra da zan bijirewa daɗi, amma da na ce mishi ya bar ni a nan. Ummi ta dafa kafaɗarta a cikin tausaya ta ce karki damu. Duk nisan da zaki yi Iman muna tare, mu je ga su Shahid can. An fito da su, na ga har yanzu daɗin ma bai zo ba. Wajen ɓangaren firamare suka nufa, Ummin na sake kwantar mata da hankali. Har suka ga Shahid ɗin, sannan suka dawo inda suke zama don jiran daɗi. Amma har lokaci ya ja magarba na niyyar tahowa babu labarinsa. Nan fa hankalin Iman ya fara tashi. Nan tuni Ummi yayansu da ke zuwa ɗaukan su ya zo sun tafi. Ga Shahid da ke kukan yunwa. Ya ƙi ya je shop ɗinsu ya je ya sai wani abun, dole da ita ta bi shi. Suka je aka siya mishi yogurt da kek ya ci, sannan ya daina mata kuka. Wajen wani uncle ɗin ta je ta sanar da shi rashin zuwan daɗin, ya bata wayarsa. Ya ce tun da ta riƙe namba ɗinsa ta kira ta ji ko lafiya. Kiran ya shiga gabanta yana faɗuwa, tabbas babu lafiya, daɗi bai taɓa mancewa da su ba. Asali ma suna cikin waɗanda suke riga kowa tafiya gida. Yau kam ta tabbatar akwai wani abu a ƙasa. Sai da ta kusan tsinkewa sannan aka ɗauka, sai dai ba muryar daɗi ba ne, wanne na daban. Iman ku yi haƙuri, ga nan zuwa ɗaukar ku insha Allah. Ta ce wa yake magana, ina daɗin yake? Hussein ya ce yana lafiya, ga nan dai isowa. Na kashe wayar jiki a mace ta mika ma uncle ɗin wayar, ta da inda Shahid yake yana ta wasa da duwatsun wajen. Tagumi ta buga saboda jikinta na bata daɗi bai da lafiya. Tun da gashi wani ya turo ya ɗauke su. Tana cikin tunanin motar ta shigo, dama su kaɗai suka rage. Shahid ya ruga wajen motar. Sai dai ganin ba baban shi ba ne ya sa shi ya ja burki yana ɓata rai. Ya ce ina daɗi na yake? Ɗaukar sa Hussein yana lakace masa hanci ya ce ni ma daɗin ka ne ko ba daɗin ka ba ne? Yi min dariya ko in barka nan ba zan kai ka wajen daɗin ba. Ai sai ya washe baki yana cewa abba me yasa daɗi bai zo ba? Iman ta gama saka jakar Shahid ɗin da lunch box ɗinsa ta iso inda suke. Ba walwala ta risina ta gaida Hussein ɗin. Kallon ta ya ce ba ki da lafiya ne Iman?
Kamar za ta kuka ta sunkuyar da kai kansa ce, "Abba, me yasa Daddy bai zo ba sai ya turo ka?" Murmushi yana saka shi daga baya rufe ya ce ta shiga ita ma ba tare da ya bata amsa ba. Shigar ta suka bar cikin makaranta ana ta kiran magarba. Hirar suke da shaida suka yi so gida ya shiga ya fakin. Fitowa suka yi su duka. Yana ce ma Iman, "Ki je ku shirya ki haɗa muku kayan ku ke da Shaida. Kaya da ɗan yawa, duk abin da zaki buƙata ki ɗauka, zan dawo idan na yi sallah." Bin shi kawai take da kallo har ya isa wajen famfon da ke haraba wajen ya soma alwala. Jan kafar da ta suka shiga gidan bata samu mumun ba kamar yadda ta yi tunani. Girgiza kai kawai ta jaye suka tafi ɗaki. Wanka ta fara mishi da ruwa mai shegen ɗumi saboda yadda take jin jikinsu yana musu ciwo sun gaji. Ita ma tukunna ta shiga ta wankan. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.